Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa iyayen matashiyar nan Walida da suka zargi wani jami'in hukumar DSS da sace ta har ma daga ƙarshe tilasta mata aurensa sun bayyana cewa ba ƙaramar wahala suka sha ba kafin daga bisani su gano inda jami'in ya ɓoye musu ‘ya. A gobe Talata ne mako guda da mutuwar matashin nan Khalifa ɗan unguwar Fage da iyayensa suka zargi jami'an hukumar Civil Defense na unguwar ta Fage da hallaka musu ɗa kan zargin satar albarkar ofis. Muna tafa da rahoto akan haka. Hattara dai 'yan mata 'yan bana bakwai, musamman ma masu gogewa da kwatallewa a shafukan sada zumunta, domin kuwa masu satar mutane har ma da safarar mata domin bautar da su sun fito da wani sabon salo a kafar ta sada zumunta. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga rundunar 'yan sanda can a jihar Bauchi, a inda rundunar ta ce ta yi nasarar kama wani matashi mai suna Bila Ya'u mai shekaru 20 a duniya bisa zargin yayi wata 'yar ƙaramar yarinya cin zarafi a can garin Alƙaleri. Wannan dai yana zuwa ne ta cikin wata sanarwa da kakakin 'yan sandan jihar SP Nafi'u Habibu ya fitar, inda ya ce suna zargin wannan matashi wanda makwabcin gidan iyalan yarinyar ne mai shekaru 6 a duniya ya yaudare ta zuwa wani gini wanda a nan ya kuma ci zarafinta. Rahoton ya kuma nuna cewa mahaifin yarinyar ne mai shekaru 45 ya kai ƙara ofishin 'yan sanda a ranar 6 ga wata bayan samun rahoton abin da ya faru, wanda a nan ne dai a cewar kakakin 'yan sandan suka yi ta maza tare da kamo wancan matashi. Haka kuma bincike ya gano cewa tun a shekarar 2024 a lokacin damuna ana zargin matashin da aikata makamancin wannan laifi akan dai wannan yarinya. Wani babban abin mamaki kaga kenan a wancan lokaci bata fi shekaru 4 kacal a duniya ba. To sai dai kakakin 'yan sandan ya bayyana cewa idan Allah ya so za su ɗauki matakin miƙa shi gaban kuliyaman ta sabo domin da ya girba abin da ya shuka. Kaza ce dai da akan ce garin tone-tone ke tono wukar yankata. Ta yaya tun a wancan lokaci da har aka zargi wannan matashi da aikata makamancin haka a dai kan wannan yarinya aka kuma yi shiru, sai gashi yanzu da yake ganin ya ci bilis, sai dai watakila a yanzu ne dubinsa ta cika. Wacce ce dai ba wacce ce ba, fatan dai Ubangiji ya tona wa makwaɗaita asiri. Daga jihar Bauchin kuma bari mu dawo jihar Jigawa a ci gaba da batun turka-turkan nan da iyayen wata yarinya ke zargin wani jami'in hukumar DSS da sace musu ya mai suna Walida Ibrahim. Abin mamaki ma wai ƙarfin hali barawo da sallama. Daga bisani ma har yake shaida wa iyayenta cewa shi fa wai ai ya riga ya aure ta. Malam Abdulhadi Ibrahim da ke zaman mahaifin Walida ya bayyana cewa shekaru 2n da suka gabata sun shiga cikin wani mawuyacin hali na raɗaɗi da ƙuna da kuma begen ganin ‘yar tasu, wanda suka yi zargin shi wannan jami'i daga jihar ta Jigawa mai suna Ifeanyi Onyewuni ya sace musu ‘ya baya da suka yi zargin ya ci zarafinta iya cin zarafi, daga ƙarshe kuma wai ai ya ma aure ta. Iyayen nata sun kuma ƙara da cewa abin da Ifeanyi ya aikata wa ‘yarsu tamkar garkuwa da ita ne daga can ƙaramar hukumar Hadeja, kafin daga bisani bincike mai bincike bayan shekaru 2 aka gano ta can Abuja a hannunsa. Ɓallar wannan al'amari da yake da wuya, lauyoyin kare haƙƙin ɗan adam har ma da 'yan gwagwarmaya sun ci gaba da kiraye-kirayen cewa lallai a ɗauki matakin da ya dace akan wannan jami'in hukumar ta DSS Ifeanyi Onyewuni wanda ya garkuwa da wannan yarinya. A lokacin da lauyoyi suka shigar da ƙara a jihar ta Jigawa, masu gabatar da ƙarar dai sun bayyana cewar Ifeanyi ya tilasta wannan yarinya ne a matakin farko ma bayan garkuwa da ita ya tilasta mata barin addininta na musulunci, inda ya tilasta mata komawa wani addini daban. Baya ga a lokuta da dama ya ci zarafinta, wani al'amari da kundin tsarin mulkin ƙasa ko kaɗan bai yadda da shi ba. A inda barista Kabiru Adamu ya nemi da kotun ta yi umarni a kamo shi Ifeanyi domin da ya girba abin da ya shuka. Ga ma dai kaɗan daga abin da mahaifin wannan yarinya ke cewa.
Mace sai ta kira ni da wayata, ta ce wai kai ne baban Walida? Na ce eh. Ta ce min watan ka nawa da rabuwa da Walida? Na ce mata shekara ta 2 da wata 2. Sai ta ce eh ita ce. To zan haɗa ku ku yi magana da ita. Ta haɗa mu da muka yi magana da ita.
Shine suka ce mini wai in zo za a ɗaura musu aure. Ka ji wannan haukar da suka ga mu kenan. Ni kuma yanke a ina kuke? Suka ce a Abuja. Ne na tura musu lambar yayana, shi ma ya tura musu tasa.
Sai dai a cewar Barista Kabiru Adamu, a halin yanzu suna ci gaba da yin duk abin da ya kamata wajen ganin cewa an hukunta wannan mutum, amma dai a karin farko sun gode wa Allah, musamman ma yadda aka samu nasarar gano inda wannan jami'in na DSS ya ɓoye wannan yarinya bayan ya yi garkuwa da ita.
Da muka caje kundin Penal Code, sai muka ga akwai laifi na abduction, ɓoye yarinya. Na biyu, akwai laifi na fyaɗe, yarinya ce da take under age 15 zuwa 16. Na uku, sakamakon ɗauke yarinya da fargaba da tashin hankali da iyayenta suka shiga, mahaifiyarta ta yanke jiki ta faɗi, ya zame mata sanadi. A haddasa kisa kenan. Ko saboda haka muka gabatar da korafin mu a gaban kotu, kotu ta karɓi korafi, kotun Magistrate Court Number 1 Hadeja, kotu ta ba da umarni a je a dafu a kamo shi wanda ya yi wannan aika-aika. Jami'an hukumar DSS na Abuja sun tabbatar da ma'aikacinsu ne, kuma a official document abin da yake aiki da shi a garinsu shine Ifan Onyenwi, kuma ɗan ƙabilar Igbo ne, kuma su a masaniyarsu bai taɓa aiki a Jigawa ba. Saboda haka a bincike kaɗai shi zai nuna mana ta wane tudu ta wane kwari aka bi ya ɗauke wannan yarinya. Su sun yi Allah wadai da abin da ya yi, kuma ba sa goyon bayan abin da ya yi, kuma su a shirye suke su bi umarnin kotu na ganin an gudanar da bincike na kwakwaf a ƙasa domin tabbatar da zaman lafiyarta da ɗinkewarta.
Yayin da ita ma a nata ɓangaren Barista Sadiya Sale da ke zaman shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar ta Jigawa ta bayyana cewa abin da wannan jami'i ya aikata abin takaici ne matuƙa, to amma dai ƙungiyar FIDA za ta yi duk mai yiwuwa tare da tabbatar da cewa an hukunta shi.
A matsayinmu na a FIDA, muna nan muna bibiyar wannan kes. Dama mu aikin da muke kenan, kare haƙƙin mata da yara ƙanana. Wannan mutum ya aikata mata laifuka da yawa, ya ci zarafinta, ya sace ta, ya zo ya yi mata fyaɗe. An yi wa yarinyar nan da danginta da hakkan shi abin da ta haifa duka, sai an yi musu adalci, sai mun tabbatar da cewa an kai shi kotu ya girba abin da ya shuka.
Sai dai daga bisani Barista Kabiru ya bayyana cewa da taimakon Allah da addu'a da kuma wasu 'yan ƙasa na gari har ma aka iya gano inda shi Ifeanyi ya ɓoye wannan yarinya sakamakon garkuwa da ita da ya yi daga hannun iyayenta. Malam Abdulhadi dai ya bayyana cewa zai iya tunawa shekaru 2n da suka gabata, ‘yar tasa Walida mai shekaru 16 a yanzu a duniya ta yi ɓatan dabo ne ɓat daga hannunsu a lokacin da suka je gona domin aiki da ‘ya'yayen nasa. Wani al'amari da ya ce zuwa yanzu yana da yaƙinin cewa lalure-lalure iri-iri sun kama shi sakamakon takaicin da yake kwana da shi ya kuma tashi da shi a zuciyar tasa sakamakon ɓatan daban ‘yar tasa. To amma dai a halin yanzu ya bayyana cewa yana fata za su ɗauki matakin da ya dace akan wannan jami'i na hukumar tsaron ta DSS domin dai ladabtar da shi bayan da ya garkuwa da ‘yar tasa. Sai dai a nasu ɓangaren hukumar ta DSS sun bayyana cewa wannan jami'i yanzu haka dai yana hannu, suna kuma gudanar da bincike tare da a matakin farko da cewa garkuwa da mutum dai ba hali ba ne na jami'an hukumar DSS, kuma lallai za ta yi masa ladabi. To Allah ya sa haka. Mu kuma koma can jihar Bauchin, a inda hukumar yaƙi da safarar mutane ta ƙasa reshen jihar NAPTIP da kuma azabtar da su ke ankarar da jama'a, musamman ma dai matasa 'yan mata, a kafafen sada zumunta cewa a hirɗinku, domin kuwa masu safarar mata sun bullo da wani sabon salo na yaudaran mata tare da sace su su kuma azabtar da su. Wannan dai na zuwa ne a yayin wata tattaunawa da shugaban hukumar Aliyu Abba Kalli, wanda ya bayyana cewa a halin yanzu dai akwai buƙatar su sake jan kunnen mata, musamman ma dai 'yan bana bakwai 'yan mata, da su rage kwaɗayin abin duniya, domin kuwa masu satar mata domin azabtar da su tare da tura su zuwa ƙasashen ƙetare sun bullo da wata mummunar hanya inda suke yaudarar su da abin duniya, wanda daga bisani sai dai labari za su ji mara daɗi. Wakiliyarmu Halima Ayuba Uba tana da ci gaban labarin.
Kwamandan ya ce bayan yarinyar ta samu wani sabon mai neman ta da aure har aka kai ga kawo kuɗin baiko, sai tsohon saurayin ya fara tsoratar da ita, ya tura mata saƙon waya yana nuna mata hotunan ta tsirara, yana buƙatar ta biya masa buƙata kafin aurenta, idan kuma ta ƙi zai wallafa hotunan a Facebook, a cewar Aliyu Abba Kalli. Ya ƙara da cewa sakamakon tsoro da fargabar rasa aurenta da mutuncinta, saurayin ya tilasta wa yarinyar yin Lalata da shi, inda duk lokacin da aka motsa batun aurenta sai ya sake tsoratar da ita da hotunan. Kwamandan NAPTIP na jihar Bauchi ya ce kafin a ɗaura auren yarinyar, saurayin ya sake amfani da wannan barazana, lamarin da ya jefa yarinyar cikin matsanancin damuwa da tsoro. Aliyu Abba Kalli ya yi gargaɗi cewa irin wannan tsoratarwa na iya kaiwa mutum ga rasa kwanciyar hankali, tunanin kashe kai da taɓarɓarewar rayuwa. Yana mai bayyana cewa iyayen yarinyar sun fara lura da yadda take cikin damuwa da kuka a kullum kafin daga bisani gaskiya ta fara bayyana.
To fatan dai Ubangiji ya kare mu da bala'in masu satar mutane har ma da azabtar da su, kuma hattara dai ga masu son abin duniya. Mu kuma dawo nan Kano mu je ga unguwar Fage, ci gaban rahoton da mai sauraro a makon da ya gabata. Mun kawo maka yadda ake ci gaba da turna kan koken iyayen matashin nan Khalifa Marigayi, wanda suka yi zargin jami'an hukumar tsaro ta Civil Defense da ke unguwar ne suka hallaka musu ɗa. Abin mamaki kuma duk da share shekaru 6 da ɗoriya wannan matashi ne musu aiki na balantiri. Sai dai har ya zuwa yanzu iyayen Khalifa suna sauraron adalcin da hukumar ta Civil Defense ta alkawarta za ta yi musu, domin kuwa iyarai da ajali fa za su ba haƙƙin ɗansu, domin kuwa ba su ga dalili ba kuma su ga gamsasshiyar hujjar abin da ɗansu ya aikata da ya cancanci a yi masa irin wannan azaba ta hanyar rafkarsa da itatuwa har sai ya ce gagarin kunan ba, ƙarƙashin jagorancin shugabar waccan ofis amma fa a da SC Amina Musa Kolawali, wadda suka ce dama dai ƙorafe-ƙorafe sun yawaita akan waccan mata na yadda take cire ba sani ba sabo ballantana imani akan duk wanda ake zargi da aikata wani laifi. To sai dai kamar yadda muka ambata maka mai sauraro, ballar wannan lamari jama'a fa da dama na ci gaba da tururuwa domin bayyana abin da suka kira su ma ba suna da tabbai iri-iri na waccan mata da suka yi zargin cewa lamarinta babu sani ballantana sabo, babu kuma tausayawa. Domin kuwa a wannan karan ma wani honorable takanas ta Kano ya taso har filin ƙwaryar ƙira, wanda yake bayyana cewa 'yan watanni kalilan da suka gabata akwai wani al'amari da ya faru a ma'aikatarsu da har ta kai ga sun je ofishin, amma abin mamaki an warware komai. Amma dai a zarge-zargensa Amina Musa Kolawali sai da ta karɓi mulamulan kuɗi a hannunsu da sunan wai kuɗin beli ne. To amma dai wannan dai turke ne, ka bi mu bashi zuwa goban za mu ɗora idan Allah ya yarda. Ita kuwa Aisha Rabi'u Musa ta haɗa mana nata rahoton ne kan irin mutanen nan masu tsagalgalewa da gwaɓa wasu mata baƙaƙen maganganun cewa shin wai ke yaushe zaki aure ne, ko kuma ya auren ma ruwan ido kike masa. Tana mai cewa su ma fa waɗanda auren ya musu jinkiri ba laifinsu ba ne, amma fa a ɓangaren nasu mata.
Wance ai ta kama ƙasa tana jan babbar mota da albashi mai tsoka. Yo yaushe za ta so aure? Barta ruwan ido take, magade wanda za ta aura. Waɗannan su ne ire-iren kalaman da zaka ji mutane na furtawa akan matan da suka samu jinkirin aure, musamman ma a wannan zamanin, wanda wannan al'amari ke ciwa 'yan matan tuwo a ƙwarya, inda ake ganin cewar sam aure baya gabansu, sai dai kuma ta ciki na ciki, daga su sai Allah mahalicci ya san irin ƙalubale da takaicin da suke fuskanta, wanda kasancewar hakan ya sanya wasu da dama ke komawa karatu ko kuma wasu sana'o'in dogaro da kai domin kaɗaicewa da kuma rage raɗaɗin abin da yake damun su. Inda a gefe guda kuwa wasu kan shiga cikin mawuyacin hali kasancewar tsangwamar da suke samu, har yakan kasance duk wanda ya zo gare su ba tare da sanin ko shi wane ne ba, sukan runguma kawai su aura, mun ganin sun huce takaici, wanda tafiya in ta yi tafiya daga bisani akan gane ko wane ne shi. To amma ko ma menene, Allah shi ya barwa kansa sanin dalilin hakan. Wanda ire-iren haka a jiya Lahadi wata matashiya mai suna Fatima mai shekaru 40 ta amarce tare da angonta. Fatima ta ce bayan shafe wannan tsawon lokaci mai cike da raɗaɗi da kuma abubuwa da dama, ta samu mijin aure a lokacin da ta gaji da jiran tsammani. Fatima dai ta bayyana hakan ne a shafin sada zumunta cikin yanayin farin ciki, inda mabiya shafukan suka taya ta murna tare da addu'o'i na fatan alkhairi.
Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Rabi'u Musa da kuma Hafsatu Ahmad Dandago. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.